بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Lahadi, daren Litini. Yau muna 7 ne ko 8? Na'am, 7 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 31 ga watan 8 shekara ta 2025. Cikin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala mun haɗu a wannan masallaci mai albarka kamar yadda muka saba, Masjidu Ummina Aisha radiyallahu anha, Masjidu Ummina Aisha da ke layin Alhaji Bello Abdullahi da ke unguwar Dosan cikin garin Kaduna, tarayyar Najeriya, domin ci gaba da karatu a cikin littafinmu mai albarka, Tariqus Salihina ila Rabbil Alamin, wanda kuma wannan shine darasi na 153. Darasi na 153, muna cikin babin ko kitab ɗin da malaye masa take da Kitabul Marad wal Kaffarati, kitab ɗin da ke magana akan falala ko kankaran zunubai da Allah ta'ala yake yi ma mutum sanadiyar rashin lafiya ko wata musiba ko ta jarabawa da ta same shi. Muna ciki, mun kawo hadisai guda guda huɗu ko makamantan haka. Za mu tashi dai a inda malai ce rawa Muslimun an Suhaibin radiyallahu anhu. Haka ne? Na'am. Malai ce rawa Muslimun, Imamu Muslim ya ruwaito hadithi daga Suhaib, Suhaibun Rumi kenan, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ƙala, wannan sahabi mai albarka ya ce, ƙala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ajaban li amril mu'min, abun ban mamaki da burgewa ya tabbata a cikin rayuwar dukkan mumini. Amma sai dai almu'min a nan malaman hadithi sun fassara da cewa ai al'alim billahi radiyan bi ahkamihi al'amilu ala tasdiqi maw'udihi. Wanda yake ake siffanta da mumini a wannan hadisi shine wanda ya san Allah kuma ya yarda da duk abin da Allah ta'ala ya hukunta a kansa, sannan kuma yake aiki domin gaskata alkawarin da Allah ya yi masa na cewa zai sa shi aljanna. Wannan shine siffofin muminin da wannan hadisi yake magana, saboda abin da zai zo a gaba shine zai tabbatar da irin muminin da ake nufi a cikin hadisin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗi dalilin da ke sa ake samu abin burgewa a cikin rayuwar mumini din. Ya ce inna amrahu kullahu khairun, al'amarin mumini gaba ɗayansa alkhairi ne, babu sharri a ciki. Ya Allah ka azurta mu da irin wannan alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan haka ya ƙara kwadaitarwa, ya ce walaysa dhaka li ahadin illa lil mu'min. Wannan tagomashi da ban mamaki kuwa ba mai iya samun sa a doron ƙasa idan ba mumini ɗin ba, saboda akwai da za a faɗa a gaba wanda ya gadar mishi da wannan falala. Za ka gane cewa idan ba gaskiyan imani mutum ke da shi ba, ba zai iya shiga sahun masu imanin da ake magana, ballantana har su burge Allah ɗin, su burge muminai ba. Shine Annabi sallallahu alaihi kawo abubuwan da ke sa a ji mamaki a rayuwarsa kuma a yi sha'awansa. Ya ce in asabathu sarra'u shakara. Shi mumini na gaske idan abun farantawa, abun farin ciki ya same shi, shakara, sai ya gode ma Allah. Bi ma'ana ba zai saba ma Allah ta'ala da wannan ni'imar da Allah ta'ala ya yi masa ba. Kuma daga cikin dalilan da ke sa Allah ya ninninka ma mutum, ya ƙara masa a cikin ni'ima, Akwai godiya a yayin da Allah ya mabawa ni'ima, domin Allah ta'ala ya ce wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Allah ta'ala ya yi shela cewa lallai duk wanda ya gode wa Allah a cikin ni'ima, to Allah ya alkawari zai ƙara masa. Ya Allah, ka sa mu cikin masu godiya. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan abun farin ciki ya samu mumini, sai ya gode ma Allah, ai bi ma'ana sai ya amfani da ni'imar wurin neman yardan Allah. Fakana khairan lahu, sai wannan ya kasance alkhairi ga shi mumini din. Kaga shine ma'anar rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan abun ban sha'awa ne, kuma tabbas haka al'amarin yake. Duk wanda Allah ya masa ni'ima, kaga yana gode wa Allah, yana yin abin da Allah yake so da ni'iman, ko shakka babu za ka ji kai ma kana so ka yi kamansa, kana so ka zama irin shi, saboda kai ma kana so Allah ya baka irin abin da ya bashi. To sai ɓangare na biyu daga cikin abin ban sha'awa a rayuwar mumini, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa in asabathu darra, idan wani abu mai cutarwa ko wata cutarwa ta same shi, sabara, sai ya haƙuri, ya kama zuciyarsa daga raki, baya kai ƙaran bayin Allah wurin ubangijinsa. Ina fata mun fahimci wannan. Kuma wannan dama haka rayuwa ta gada, rayuwa zuma ce da maɗaci. Duk wanda kaga yana dariya a yau, to ka jira shi gobe sai kaga wani abu ya sa shi kuka. Haka duk wanda kaga yana kuka ba zai dawwama cikin kuka ba, wata rana za ka gan shi yana murmushi. Wa annahu huwa adhaka wa abka. Allah subhanahu wa ta'ala shi ke sa a yi dariya. A lokacin da aka haifi wani, ana alasa albarka, wai ai wannan da gani soja ne. In mace ce a ce wai wannan ai matan sarki ce, gimbiya kenan, kaji ai muke da su. A ce Allah ya kiyaye dai ba ku ba ne, mu aka samu. Adhaka, kowa yana murmushi yana farin ciki. Yau da gobe sai ka ji ana Allah ya ji kanshi kuma da rahama, ai wane ya rasu, yanzu ya za a yi, ina wane na kuka, wane ana Allah ya ba da haƙuri. Shikenan, shi dai ɗin wanda a jiya sanadiyansa aka yi dariya, a sanadiyansa yau kuma ana kuka. To ashe mafi burgewan abu kawai shine yin abin da Allah yake so, tsayuwa bisa umarnin Allah, nisantan duk abin da Allah ya hani. Ya Allah, sanya mu cikin irin waɗannan bayi don tsarkin sunayenka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sabara, sai ya haƙuri. Menene as-sabr? Ka kama zuciyarka daga raki. Ga abin kana jin ƙunansa da tsananinsa a ranka, amma sai ka danne, ka cije, kana ƙoƙarin neman mafita wurin Allah ba tare da yawan shakwa, kai ƙara da nuna raki da damuwa a wurin mutane ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mumini ya haƙuri, fa kana khairan lahu, sai wannan haƙurin ya zamto alkhairi ne a gare sa. Kuma tabbas duk mutumin da idan yana da ni'ima yake godiya ta hanyar aiki da ni'iman da taimakon bayin Allah, zaka ga yana da ban sha'awa. Haka nan mutumin da aka san cewa wata jarabawa ta same shi mai tsanani, ana irin jarabawar da haɗuwa da shi ma sai ka yi tattali na magana yadda za ka rarrashe shi, amma sai ka ji kun haɗu yana cewa barkan mu fa, sannun mu malam. Shi fa aka yi ma, amma yana cewa sannunku, na gode. Wannan mumini ne ko shakka babu. Ina fata mun fahimci wannan. To Allah ka ba mu haƙuri a yayin jarabawa, ka ba mu godiya a yayin da kai mana ni'ima don tsarkin sunayenka. To kun ga wannan falala ce ko shakka babu, tun daga shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaba, bi ma'ana Allah shi ma ya yaba da aikin, domin wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha, sallallahu alaihi wasallam. Sai hadisi na gaba, malai ce fi sahihaini, hadisi ya inganta a cikin Sahih Bukhari da Muslim, an Abi Hurairah radiyallahu anhu. Yaran nan banda surutu. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abdurrahman ibn Sakhrin, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ƙala ya ce ƙala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, mathalul mu'min, kwatankwacin mumini rayuwansa a nan gidan duniya, ka mathalin zar'i, kamar misalin shuka ne wanda aka yi ta, kamar masara ko alayyahu ko makamantan wannan wanda take da ganye. La tazalu rihu tamiluhu, iska bai gushe ba yana kada shi. In an yi iska kaji an ce sai ma fa an dan an yi ban ƙasa saboda kada ta abun nan da kaza. Iska ya kada shi can, ya kada shi can, ya zubar da 'ya'yansa, ya bar masa wasu a jiki. Ina ga da ana wannan.
In mangwaro ta nuna ka kasa hawa, da an ga hadari sai a ce yawwa. Mu dai muna yara haka muke. Idan mangwaro yana can reshen da bai hayuwa, kuma an hana mu sa makata ko jifa, da mun ga hadari sai mu ɗage labule kawai, kowa na bakin falo, tunda mun shiga ruwa bulala za a yi mana. To amma an san tim mangwaro ya faɗo, ba a mana faɗa. To da ka ji tim ka ji radadadada an fita. To kaga ita mangwaron Allah ya ƙwace wani daga cikin ni'imar da ya mata, amma wasu sun amfana da ni'imar da aka amsa. To haka mumini yake kullum. Idan mutum mumini ne, ya fi kowa shan wahala a cikin mutane a gidan duniya, amma wannan wahalan ɗaukakar duniya ce da kuma rahamar lahira. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ashaddun nasi bala'an al-anbiya, wanda yafi kowa shiga jarabawa a cikin mutane su ne annabawa. Thumma al-amsal fal amsal, sannan gwargwadon imani da koyi da su, gwargwadon irin jarabawan da ake cin karo da ita. Amma dai za ka ga duk inda za a dawo alkhairi take dawo mutum, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna amrahu kullahu khair, dukkanin al'amarin mumini alkhairi ne. Kuma na tabbatar duk ɗaliban ilimi musamman da suke karantarwa za su fahimci wannan, kowa ma zai iya fahimta. Yanzu ba ana ta shirye-shiryen da za ta zarce a 2027 ba ne? Yanzu inda muna 2030, ba saura shekara ɗaya ba, za a ci gaba da farautar mutane. Wanda ke kai zaka ga yana jibga mana bayansa bashi, yana kiran masa ruwa. Yanzu kuma ba ta jama'a yake ba, yanda shi kuma zai tara abin da har ya mutu ba zai cinye ba shine damuwarsa. Alhalin kuma in Allah ya nufe shi da talauci sai ya talauci, ko ya ki ko ya so. Ina fata mun fahimci wannan. To shi yasa shi amma malami fa yaushe ke ritaya? Tenuwansa shekara nawa ne? Wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Haka Allah ta'ala ce kai ta tayi har sai na ce zo wuri na ka huta. To ashe ba ƙaramin alkhairi ba ne Allah ya sanya ka a wani wuri da mutane suke amfana da kai, sawa'un da dukiyarka, sawa'un da shugabancinka, sawa'un da iliminka, sawa'un da alfarmanka ko ƙarfin jikinka. In dai wani zai iya jingina da kai ko ya kake, to Allah ya daraja ka, ya mutunta al'amarinka. Jama'a, ina fata muna fahimta. To Allah kai mana gamdakatar. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin mumini kamar misalin shuka ne wanda ba ta gushewa iska yana karkatar da ita, ya kada ganyenta can, ya kada ‘ya'yanta nan, yayin yanda ya so da ita, amma dai ba za ta tuge ba gaba ɗaya. Wala ya zalul mu'minu, abin nufi shine shi fa mumini baya taba gushewa, yusibuhul bala'u, jarabawa tana samun shi, ko a karan kansa, ko kama Annabi Ayyub da ya ce anni masaniyad dur, rashin lafiya yi rashin lafiya, har sai da Annabi ya ce ma Allah, ya Allah, jarabawa dai na cuta ta shafe ni. Kaga wannan al'amari ne ya kai inda ya kai. Kaman na mene? Kaman a ‘ya'ya yana faruwa, ko yana faruwa. Annabi Nuhu alaihi salam annabi ne, manzo ne, manzan ma cikin ulul azmi minar rusul, kuma manzan ma na farko a yayin aiki, amma ɗansa ya kasa shiryar da ɗansa, matansa ya kasa shiryar da matarsa. To kaga wannan jarabawa ce Allah ta'ala ya jarabe shi da ita. Sannan yana iya yiwuwa a cikin abu, duk wani wanda yake da ni'ima, ni'ima ya shafi dukiya, ya shafi lafiya, ya shafi ilimi, duk wani abu da yake ta goma shi ne, to ko ka sani ko baka sani ba, wani ta bayan fage yana bakin ciki da halin da kake ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala kulli dhi ni'matin mahsud, akan duk wani mutum da aka yi masa wata ni'ima, to akwai wanda ke masa hasada akan wannan ni'ima. Shine fatan ina ma abun ya gushe, ya rasa, ya lalace, ko da shi mai fatan abun ba zai zo gare shi ya amfana da shi ba. Wanda kuma ba siffan mumini ba ne na ƙwarai. Allah ka ba mu tsarkin zuciya, ka tsare mu daga cutar hasada. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yazalu almu'minu yusibuhu albala'u, mumini ba zai taba gushewa ba a rayuwarsa jarabawa tana shafan shi. Shine ma'anan wannan iska din. Kaga mumini in yau ya tsaya ji daɗi, gobe sai wani abu ya gitta ka ji inna lillahi. Dama rayuwa alhamdulillahi ne da subhanallahi, ko? Eh, in ka ji ana subhanallahi, al'amari ya ƙwace. Ka ji ana alhamdulillahi, abu menene, ƙwarya ta zauna a burminta kenan, an samu yanda rai yake so. To ya Allah, kakka ɗora mana abin da ya fi ƙarfinmu, kar ka jarabe mu da abin da ba za mu iya ba. Wanda kuma suke cikin jarabawa, ya Allah, mun roƙe ka, mun san su ko ba mu san su ba, matuƙar musulmai ne, Allah ka yaye musu jarabawan da suke ciki, ka kuma sa ya zama kafara a gare su. Wa mathalul munafiki, yan uwa, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kwatankwacin shi munafiki kuwa kamathali shajaratil arzi, kamar misalin bishiyan al'arzi ne. Ni dai ban gane mecece bishiyan al'arzi din ba, sai dai a yanda malamai suka fassara ta sun ce bishiya ce wanda take da rassa, sannan kuma tana da 'ya'yan marmari masu girma, masu kyan gani, ɓula-ɓula, wanda suke da ban sha'awa. Sannan rassanta suna da tsayi, suna kuma da kauri. An gane ko? Duk wanda ya ga bishiyarta zai ga akwai asalin 'ya'yan marmari masu yawa wanda ake sha'awan a tsinka a ci, sannan kuma suna da ƙanshi wanda suke ɗaukan hankali. Ina fata mun gane. Ma'ana dai kwatankwacin wata bishiya ce wadda take da 'ya'ya masu kyau, kuma 'ya'yan masu yawa, kuma suna da ɗaukan hankali, kuma su ba sa lalacewa. Shi munafiki Allah bai ma taɓa shi balle ya jaraba shi. Ina fata an gane, shine abin nufi. Saboda to me Allah zai yi da shi alhalin bai da tsada? Ai wanda kaga Allah na taɓa su suna da matsayi ne. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ciniki yayi da muminai, ya ce su ba da dukiya, su ba da rayuka, ya ba su aljanna, kuma suka yarda, kuma suka bi, kuma aka ba su. To shi ko wancan bai yi cinikin ba, sai aka ba shi duniya. Duniyan nan da kuke gani ba ita ce ma'aunin mutum ya ci nasara ko ya faɗi ba. Allah ta'ala ya faɗi wannan ba ni ba. Ya ce wa anna menene? Subhanallah. Walau na'am, walaula an yakuna an-nasu ummatan wahida, mai gaba ya ce laja'alna liman yakfuru birrahmani libuyutihim suqufan min fidda wa ma'arij 'alayha yadhharun. A gaba ya ce wa zukhrufa wa in kullu dhalika lamma mata'ul hayatid dunya. Sai kawo lahira ce wal akhiratu, ya ci gaba da bayani. A takeice abin da ayan ke nufi shine in dan baicin kada mutane kowa ya sha'awan kafirci ya bar imani a duniya tunda ba ganin aljanna ake yi ba, Allah ya ce da duk wanda ya mun kafirci sai in turo mala'iku daga sama su gina masa gida na gold. Bulo ɗin gidan da zinare da gold za a gina, cokalin da zai ci abinci da gold za a yi shi a gidan da zai zauna, sannan a ƙawata gidan iya ƙawatawa, saboda sakamakon zagin Allah da ya ce Allah yana da ɗa, ko ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ya ƙaryata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya ce in baicin ba a ganin lahira, kar in yi makafirai haka, mumine su shiga jarabawa su koma kafirci. Ya ce da duk wanda ya kafirci abin da zan masa kenan. Ashe kenan kaga wa Allah ke ce ma nan sallallahu alaihi wasallam la tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum. Kada kaga sun tara dukiya, suna da 'ya'ya kyawawa, wai ka rinka jin kaman kai kun rako wasu duniya ne, kamar yadda wasu sakarkarun suke faɗa. Wai mutum yana da addini, wani ma fa abun ban mamaki hafizin alqur'ani ne, hafizan likitabillah. Kai ka san menene haddan qur'ani a duniya kuwa? In ka cewa ai mu wasu dai to ai magana ce, ai ku ne manya. Kai Allah wadaran naka ya lalace. Bisa na badala. Da qur'ani a kirjinka wani mai duniya shine babba, ai ka ci amanan Allah da manzansa. Allah ta'ala cewa thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. In kana neman zababbun Allah, samu mahaddata littafin Allah. Duk wanda ba wannan yake da shi ba, ka kai shi aji na biyu, ba dai class ɗin farko ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi a ranar alkiyama bayan Qur'ani yayi ceto a cikin gidan aljanna, za a ce ma abota Qur'ani ga aljanna nan darajat, matsayi ne sama. Iqra warqa, karanta ka hau, ayoyinka su ne staircase ɗin da za a rinka ɗaga ka da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce za a ce da mutum mafi darajanka na ƙarshe a duniya ayarka ta ƙarshe da ka karanta. To fa wannan shine abokin raka annabi sallallahu alaihi wasallam aljanna, kuma wai yanzu yana jin shi a ƙasa yake, wani ne a sama. Ina ake irin wannan in ba a duniyan da ba san daraja addini ba? Shi yasa har gobe sai zamto ba ku da kiman, ba ku da daraja a idansu. Abinda kuke nema su yi muku ba za su yi muku ba, a walakance za su walakanta ku, ba abin da ya shafe su. Karen da suke kiwo a gidansu, hidimar da suke mai, kai da kake walakanta kanka ba za su yi maka shi ba. Ko ka taba ganin sun ma abin da suke ma 'ya'yansu da suka haifa? Sun taba haɗa ka da su a matsayi ɗaya? Ba za su yi maka ba. Wahala kawai kake, wahal da kanka kake yi. Ka dawo ka riƙe mutuncinka, ka nema daga falalan Allah. In Allah ya so ya baka, zai baka. Yanda kaga ya ba Annabi Musa daga jikin Fir'auna, ba wanda ya isan Allah ya nufin za ka yi kuma ya ce ba za ka yi ba. Wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Kuma rashin haƙurinka Na tsammanin rana ɗaya wai ka zama abin da ka zama. Ba wanda ya taɓa zama abin da ya zama a rana ɗaya. In ko ya zama a rana ɗaya, zai rushe a rana ɗaya. Wannan ko shakka babu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, alqur'ani ne Allah yake saukar masa. Suka ce da shi, laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Me ya hana kawai Allah bai azurta shi rana ɗaya da ƙur'anin ba, duk a yi ta ta ƙare a ce da gaske ne? Allah ta'ala ce kazalik, abinda suka faɗa gaske ne, ba rana ɗaya na gama saukar da ƙur'ani ba, amma kuma su wawaye ne. Akwai dalili, liyuthabbita bihi fu'adak, dan zuciyarka ta natsu ne. Kuma ka tambayi duk wanda ya samu wani abu a rana ɗaya, ka duba wanda ba rana ɗaya samu ba, wanne ya fi imanta abin da Allah ya bashi? Wanda ya wahala, wanda ya wahala, sawa'un ilimi ne ko dukiya ne. To ilimi ma za ka same shi rana ɗaya, sai dai ka yi haye, sai dai kai ma ilimin taka haye, amma ƙarya ne, ba ilimi gare ka ba, kwanko kake, ana shiga wani wurin za ka ji kunya. Ina fata mun fahimci wannan. To saboda haka shine Annabi sallallahu alaihi wasallam kamanta wannan da cewa shi munafiki haka yake, kaman wannan bishiya da na kamanta mana, la tahtazzu hatta tastahsid, ita ba ta girgiza har sai ta kai lokacin da aka asalin girbe ta, ma'ana ya mutu. Wannan hadisin yana ishara ga cewa mumini yana fuskantar jarabawa, munafiki baya fuskantar jarabawa kamar yadda mumini yake fuskanta. Shi yasa kuka duba hatta ayoyin jihadi da aka karanto, zaka ji su ne masu ba da uzuri: inna buyutana aura wa ma hiya bi aura. Allah ce in yuriduna illa firara. Yaƙi za a ba su so jini ya ɓata musu jiki, kar a je musu ciwo, kar su rasa dukiya, sai su ce wallahi katangan gidan shi ne ya faɗi, yana so kada iyalansa su wulaƙanta, zai tsaya gyara katanga. Allah ya ce in yuriduna illa firara, ba komai suke so ba, guduwa, guduwa suke sanyi. To duk zaka ga haka al'amuran mu suke. Idan aka zo aka ce wannan abin na addini ne, shikenan, inda wahala kowa sai kawo excuse, sai ya watsi, sai ya bar abin, sai wanda Allah ya sa yake da rabo shi sai ya tsaya a yi da shi, ko mun wuya ko mun daɗi. Kuma wannan ba siffa ce ta muminai ba. Allah ta'ala da kake nema aljanna wurinsa, dole kai masa aiki domin samun wannan aljanna ɗin. Allah ka yafe mana kurakuranmu. A sai hadisi na gaba, malai ce rawal Bukhari an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, qala, Abdurrahman ibn Sakhrin ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man yuridillahu bihi khaira, duk mutumin da Allah ya nuface shi da alkhairi ta duniya ko ta lahira, yusib minhu, Allah zai jarabe shi da jarabawoyi. Shi ne yusib minhu, Allah zai jarabe shi. Wannan jarabawan, malaman hadisi suka ce li yutahhirahu min adh-dhunubi, Allah yana yin haka ne dan ya tsarkake mumini daga zunubai, fi duniya, a nan gidan duniya, fayalqa Allah ta'ala naqiyya, sai ya haɗu da Allah Maɗaukaki a ranar alkiyama yana cikin tsarki ba tare da yana da zunubai ba. Ya Allah, ka sa mu haɗu da kai ba tare da zunubai ba a rayuwarmu. To sai malai ce rawal Imamu Ahmad, Imamu Ahmad ya rawaito hadisi, yan uwa, wa sahahahu al-Albani, Malam Nasiruddin Albani ya inganta hadisin. Hadisi ne an Abi Bakr ibn Abi Zuhair, an karɓo daga Abi Bakr ibn Abi Zuhairin, qala, ya ce, sahabi ne, ukhbirtu anna Aba Bakarin qala, tabi'i ne kai, an bani labari cewa Aba Bakrin, mahaifinsa kenan, ya ko Aba Bakrin, Sayyidina Abubakar ya ce, ya Rasulallahi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, kaifa salahu, ya mutane za su rabauta, ba'da hadhihi al-aya, bayan saukan wannan ayan? Bi ma'ana za mu ji aya, yana tambaya wannan aya da muka ji Ƙur'ani ya faɗa, to ta ina mutane za su samu sauƙi har Allah ya musu rahama? Saboda abin da ayan ke cewa shine laisa bi amaniyikum wala amaniyi ahlil kitab, al'amarin ba wai ya danganci burace-buracen ku ba ne ba ku da ko kuma burace-buracen ma'abota littafi. To gaba ne dalilin da yasa ake tambaya za a yi a rabauta, saboda a gaba sai Allah ya ce man ya'mal su'an, duk wanda ya aikata wani laifi, wani zunubi, su'an ma'ana kowane iri ne, babba ko ƙarami, tunda ya zo bin nakira, wan nakira tufidul umum ko. Man ya'mal su'an, duk wanda ya aikata laifi kowane iri, babba ko ƙarami, yujza bihi, Sai an saka masa akan wannan mummunan laifin. Ka ko ga ya za a rabauta in har Allah sai ya kama mu akan duk abin da muka yi? Ai ko ibadan mu ba za ta biya ni'iman da aka yi mana ba, ballantana gashi mun saba mu Allah. To shine ke tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya za a yi mu rabauta, ya za a yi mu samu gyattuwa daga wannan aya? Ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa kullu su'in amilna juzina bihi. Yanzu ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wani mummunan abu da muka aikata sai an sakan ka mana da shi, da na harshe, da na ido, da wanda da gangan, da na kuskure, da na jiki, da na tunani, da na dukkan waɗannan. Faƙalar Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kai mun gode ma Allah da aka aiko mana wannan annabi jama'a, alhamdulillah, sallallahu alaihi wasallam. Sai ce da shi, ghafarallahu laka ya Aba Bakrin. Kaji manya, wai Annabi sallallahu alaihi ke cewa Allah ya gafarta ma Sayyidina Abubakar, sai wani ya zo ya zage shi. Kaga mai zagin nan kare ne, alade ne. Me sama za ta yi da haushin kare kuma? Ai ba zai yiwu ba. Tsakaninka da sama yaro sai dai ka daga kai kai kallo. Sai na Abubakar babba ne, ya riga ya fi ƙarfin wasu ƙazanta da har za a zage shi ko a ƙasƙantar da darajansa. Ka ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ghafarallahu laka ya Aba Bakrin, ya Allah ya gafarta maka ya kai sai na Abubakar. Ba fa laifi yayi ba, tambaya yayi, tare da haka aka yi mai addu'an gafara don a nuna ana ƙaunan shi. To a nan kuma mai zagin Abubakar sai a ce masa mene? La'natullahi alaika, ya kai mai zagin Abubakar. Tunda Annabi ya roƙa mai gafara ka zage shi, kai la'anta kenan ya auka maka, kai taka jarabawan kenan, Allah ya la'ance ka, Annabi ya la'ance ka. Mu ma mun la'ance shi ƙwarai da gaske. Ba dai za mu ce wane ba, saboda ba a ta'ayini wurin tsinuwa, amma muka ce la'anallahu man la'ana Ababakarin, mun yi daidai. Duk wanda ya zagi sai na Abubakar, Allah ya tsine mishi, daidai muka yi. Amma ba za mu kama sunan wani mu ce wane da wane ko wane da wane ba, saboda ko la'antan da muka yi saboda a tuba a daina ne, ba don muna so Allah ya azaba ba ne. Bambancin mu da su kenan, su haushin mu suke ji, mu kuma son su da shirya muke yi. An gane bambancin? Eh, Allah ya shiryar da su. Sai ya ce da shi, alasta tamradu ya sai na Abubakar, a wai ba kakan yi rashin lafiya ba? Alasta tansabu, ashe ba kakan yi aikin ibada ka gaji ba? Wai idan aka sha ruwa, kaɗan sha ruwa farau-faran nan, ka zo ta wihi masallacin Malam Talha, ƙarfe nawa za a tashi? 8:30, sai yaushe? Sai 9. Wani ka koma gida ka ɗan ci mai nauyin na, ya kake ji ka wurin 11 ne? Sai ka ji ka ligis. Alaisa tansabu, ashe ba kakan gaji ba? Wannan ibada kenan. Ashe ba kakan je kasuwa ko ofis kai aiki don ka samo ma iyalanka abin da za su ci na halal ba? Shi ma wannan gajiyan ai hanyar Allah ne, a hanyar Allah ne. Har ma in aka kashe mutum wurin nemo ma iyalan shi abin da zai tsare musu mutunci ko su rayu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi mutuwar shahada. Man qutila duna malihi fa huwa shahid. Duk wanda aka kashe shi yana ƙoƙarin tsara dukiyansa kar a ƙwace masa, ya aka kashe shi, to ran alkiyama a sahun shuhada zaka gan shi. Man qutila duna ahlihi, duk wanda aka kashe shi yana ƙoƙarin tsare iyalansa ko ta hanyar samo musu abinci ko tsare musu mutuncinsu aka kashe shi, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ma yayi mutuwar shahada. Allah ka ji wanda suka riga mu da gaskiya. To wannan shine ce alasta tansabu, ashe ba kakan gaji ba kai wani aiki wanda ba na saban Allah ba, amma ka ji gajiya ta kama ka. Alasta tahzanu, ashe wani lokaci wani abu baya samun ka, in ka tuna wannan abun ka ji bakin ciki, shine alhuznu. Wani abu in ka tuna ka ga wani abu da ya subuce maka wanda baka so a ce ya subuce ba, kila wani abu zai taso ka ce, oh, Allah ji kanwana da rahama, da yana raye ai wannan abun ƙarshen ta da tarihi ne, ba ma wannan maganan za a yi ba. Shine alhuzn. Ko mutum ya tuna sanda yake da wata dukiya da aka raba shi da ita, ko yake da lafiya aka raba shi da wani abu da ya shafi ɓangaren lafiyarsa ko jikinsa. Ya Allah kai mana tsari. Al tusibuka allawa'u, ashe ya sayyidina Abubakarin wasu abubuwa na kunci, na tsanani da kuncin rayuwa ba su samun ka? Malam, bashi kawai wannan in mutum ya nema bai samu ba, ga lalura tare da shi, ya yake ji? Ka san fa babu matsala ce, Amma akwai matsalar da tafi babu zama matsala, ita ce matsalar da za ka shiga kuma buƙata ta dole ta zo kuma ba mafita. Ba daidai kake da wanda kawai bai da shi ba ne. Wanda bai da shi bai jin daɗi kuma yana so ya ga ya samu, wannan shi ma yana cikin lalura. Amma ga wani shi bai da shi kuma lalura ta zo ta tirsasa shi kuma bai da inda yake tunanin zai je ya fita. A wannan irin lokacin ko wanda zai baka bashi ko ba duka abin da kai nema ba, in dai kana da shi a duniya kana da gata. To wannan da ya ce da shi alaysa tusibuka allawa'u, shine babu wani, ashe ba tsanani da kuncin rayuwa yakan same ka ba wani lokaci ka ga bayan da ka iya. Wallahi duk wani mutum wannan yana samun shi, saboda duk abin da kake jin idan ka same shi a duniya ka kuɓuta daga kunci, bayan shi din akwai wani abin da ka raina shi kuma zai sa ka a jarabawa, dole ka ji babu daɗi. Ana samun wannan, shugabanni suna samun kansu a haka. Shugabancin ya farga ya samu kujeran, komai ya kai ya isa, amma kuma wani na tsole mai ido, wani wanda ma bai kai matsayin shi ba, bai da sukuni, sai aga ya taka wannan wanda ke kasan shi. Aga wannan ai matsala ce, matsala ce ƙwarai da gaske. Za ka yi tunanin kun ka samu dukiya ka samu mulki shi kenan, sai ka samu kuma sai rashin lafiya ya zo. A ce kullum sai ka bar kujerar mulkin ka tafi ƙasa kaza, an ɗibi jininka an auna, ka yi awa 72 ka dawo an auna kaza, a ce to ka kiyaye kaza, kakka kuskura ka yi aikin awa kaza. Wannan matsala ce, kunci ce malam. Magana wannan sai a ce ma mutum ka daina magana da yawa, ka rage magana. To idan ma tilawan Qur'ani kake, za a rage maka izifi. Gara ma idan mutum dama ɗan tasha ne mai zage-zage da kaza, to kaga rage mai saɓon Allah ko ba niyya. To amma dai shine faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ashe wasu jarabowi na kuncin rayuwa ba su samun ka. Qala, sai sayyidina Abubakar ce bala, wannan kam gaske ne, suna samu na ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce da shi fa huwa ma yujzauna bihi, fa huwa ma tujzauna bihi. To wannan shine abin da ake sakan ka muku da shi, da aka ce man ya'mal su'an yujza bihi, duk wanda ya mummuna abu za a sakan ka mishi. Ai ma'ana idan kuka saba ma Allah sai wahala ta shafe ku, ko rashin lafiya ya shafe ku, ko wani abu na kunci kuka shiga, sai a rinka kankare muku wancan zunuban da wannan halin da kuka samu kanku a ciki. Allah kai mana gafara. Malai ce rawal Baihaqi, Imam al-Baihaqi Allah ya masa rahama ya ruwaito hadithi inda yake ce wa sahahul Albani. Malai ce Malam Nasiruddin Albani kuma ya inganta wannan hadithi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, hadithi ne daga Abi Hurairah Allah ya kare da a gare shi, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce qala Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka wanda alkhairansa sun yawaita ya ce idhabtalaitu abdi almu'min, idan na jarabi bawana mumini. Ku kalli nan, idan na jarabi bawana, kaga bai ce na jarabci rajulun mutum ba, abdi sai ya jingina shi gare shi, kuma ya jingina shi da abin da ya fi so shine bauta. Ashe kaga jarabawan ba dan kiyayya ba ce. Bi ma'ana kamar misalin kai ne ɗanka ya yi ma laifi sai ka ce ku ban bulala, ƙin shi kake ko gyara shi kake sanyi? Ƙiyayya ne za ta sa ka bige shi? Ko shakka babu ba ƙiyayya ba ne, ai so kake ya zama wani abu na alkhairi. To shi ma nan da Allah ta'ala ce idan na jarabi bawana, walillahi almathalul a'la. Allah ya fi son ka fiye da yadda kake son ɗanka, ya fi son ka fiye da yadda kake son dukiyarka. Shi yasa a nan ma da ya ce idan na jarabta sai ya ce bawana. To akwai sharri a tare da Allah ne? Subhanallah, babu sharri tare da Allah. Wal khairu kulluhu bi yadai, duk wani alkhairi ma wurin Allah yake. To amma sai ya ce in na jarabi bawana almu'min, ko bai ce almuslim ba, almu'min, kaga darajan shi ya wuce na gama garin musulmi. Falam yashkuni ila uwadihi, kuma sai ya daure ya cije bayan na jarabe shi da rashin lafiya kenan, bai kai ƙarana ba ila uwadihi, kun tuna iyadatul marid, bai kai ƙarana zuwa ga wanda suke zuwa gaishe shi dubiya a shimfiɗar rashin lafiya ba. Ina fata mun gane. A zo gaida mutum a ce ya jiki, ce kai a jiki fa ba sauƙi malam, kawai ba sauƙi kawai, ku dai taya mu da addu'a amma ba wani sauƙi. To ya zai yi ka ci da ka ce ma ba sauƙin, zai iya baka sauƙi ne? Zai iya. Inda ma likita ne ce dan da na taba akwai zafi, ka ce da zafi sosai likita, kaga wannan ba ka kai karan Allah ba ne.
Likita kake ma bayani, amma wani ya zo kai ta faɗan kaza, kai ta faɗan kaza. Allah ta'ala ya fi son menene? Haƙuri daga wanda aka jarabe shi da rashin lafiya ko aka yi masa mutuwa. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah ya ɗauki ran wani, musamman yaro ƙarami, zai ce wa mala'iku, kuka kun tsinko furen zuciyan bawana? Ka san yaron yana taso akwai ban sha'awa. Kun tsinko furen zuciyansa? Su ce ƙwarai. Ya ce kuka tsinke? Suka ce Allah, da umarninka kuma kana sana muka yi. Sai ce to mai bawa na ya ce? Mala'iku sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce haka ya faɗa. Sai ce to ku shaida na gafarta ma wannan bawan nawa. Hadithi ne ingantacce. Ku shaida ni Allah na gafarta mishi. To shine a nan annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa Allah ta'ala yana cewa, hadisul qudsi kenan, idan na jarabi bawa na mumini kuma bai kai ƙara na wurin masu kawo masa ziyara na dubiya ba. Ka san wallahi malam, mutane sun lalace. Na rantse da Allah, a garin nan ni na san wani asibiti wanda yayata ta rashin lafiya, muka je, ni na kaita aka kwantar da ita. Kawai wata yarinya ce fa budurwa, amenity ne, ka san amenity ana keɓe mutum, ba general ward ba ne. Yarinya nan ta zo ta kama ɗaki, ta ba dakta bayani, suka haɗa baki, aka zo drip ɗin ma fa ba huda jikinta aka yi ba, wannan salatab ɗin aka sa aka nike, kawai ta rinka buga ma samarinta waya an kwantar da ita asibiti. In wane ya zo, likita zai ba da account ɗin asibiti a buga transfer, mai cash aje cash, mai kaza, sai har kasan gadanta sai ta danka drinks. Malam, ni na ga wannan da ido na, na rantse da Allah na san asibitin da aka yi wannan a garin Kaduna nan. Wallahi malam, kwanciya ta yi asibiti, kawai suka haɗa baki da likita kawai cewa ba ta da lafiya, abokinta wani ya zo weekend ne daga Abuja, ba ta so ya fita, ba zai ba ta abin da take so sosai ba, kawai a kira shi. Ta ce hiranta ramau, da ta ji an danna dalilin ƙararrawan za a shigo, amenity ne, sai ta koma ta naɗe ta ja. Ɗan adam kenan, sai ta ja mayafi, sai a zo a ta tara mata kuɗi. To ka san da matsalan take? Inna rabbaka labil mirsad. In Allah ya ga dama sai ya jefa ciwon ya zara mataimakan a nan, kuma sai mu ga yadda za a yi. To babu kyau, babu kyau, mu ji tsoron Allah, mu gyara halinmu. To maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan bai kai ƙara na wurin masu ziyartansa ba, atlaqtuhu min usariya, sai in sake shi daga cikin kamammuna da na tsare su. Ai bi ma'ana sai in bashi lafiya ya warke, matuƙar idan ciwon ba na ajali ba ne. Idan ko na ajali ne fa, me zai faru? Sai in gayyace shi zuwa jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Saboda idan mumin ya mutu cikin jinya, ana kyautata mai zaton zai je aljanna, zai je aljanna. Sahabbai har sai da suka je suna fatawan wanda aka je jihadi aka sare shi, sai ya zamto cewa Sa'ad bin Abi Waqas ne ma ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce idan ciwo ya zo yana jinya a masallaci, kuma a jihadi aka ji masa ciwon, ga rauni zai iya sa hannu, hannun sai shiga raunin. Ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu dai an gama yaƙi har an dawo Madina, ina jinya wata tuttuka ko watanni, inda Allah zai ɗauki rayuwa na sanadiyan ciwon nan, za a ƙirga ni cikin su Mus'ab bin Umair da suka kwanta a filin daga, Allah ya ce minal mu'minina rijalun, na shiga cikin su, sadaqu ma ahadullah alai, ko a'a ni yanzu suna na wanda ya mutu da jinya ba shahidi ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce matuƙar da jinyan nan ne kana sahu ɗaya da tsoron alkiyama. Sai ya ɗaga hannu ya ce ya Allah, idan akwai sauran fafatawa da kafirai za su kawo mu annabinka hari, ya Allah ka tashe ni in warke dan a yi ta da ni. Idan ba sauran jihadi an gama, ya Allah daga shimfiɗan nan kabari kawai. Kuma sai ya tabbata, kuma shahidin kenan. To duk wanda jinya ya ji ya ci ya ci, idan ya yi haƙuri, in akwai alkhairi Allah zai tashe shi. Idan ma Allah bai tashe shi ba, ba sharri ba ne. Da zamansa a GRA ɗin Gwandosa gara zamansa a farfajiyar rawdatun min riyadil janna. Gare je eh mana kabari ne fa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ifrashu lahu min aljanna, ku yi masa shimfiɗa irin shimfiɗan aljanna, ku buɗo tagan ni'ima daga aljanna. Wallahi tallahi duk wanda ya mutu da imani yana jin wannan ni'iman a yanzu da muke magana, wallahi alazim, saboda hadisi ne ingantacce. Malam, wanda Allah ya mai rahama yanzu ba zai fa yadda ya dawo duniya ba fa.
Da za a yi shela ce waye zaɓe da cikin 'ya'yan shi, wallahi sai dai in ba aljanna, sai dai in ba aljanna za shi ran alkiyama ba. Amma ba wanda zai taso, ba wanda zai taso, ba wanda zai dai dawo maka duniya. Ya ayyatu nafsul mutma'inna irji'i ila rabbik. Wa ke ba da arziki? Allah. To kuma ya ce a dawo wurin shi, to me kake tsammani? Me kake tsammani? La khawfun alaikum wala antum tahzanun, haka Allah ya faɗa. Ba za ka ji tsoron gaba ba, ba za ka tuna baya kai bakin ciki ba. To duk duniya ko duk wahalar nan da kaga muna sha, waɗannan abu biyu muke so mu gudun ma. A gaba ba mu so mu wahala, ba mu so wani abu ya same mu da in mun tuna za mu yi bakin ciki. In duniya mutum ke nema za ka ga haka ne, mutum na so ya fi ƙarfin bukatun rayuwa, ko ba haka ba? Kuma bai so ta matsala ta same shi wanda zai shiga cikin damuwa. Allah ka yaye mana baki ɗayan mu, ka kuma nisanta mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya ce sai in sake shi daga asalin wato bayina da na kame su. Dan dama shi mara lafiya kaman kamemmen Allah ne, ba zai iya tashi ba, wani ma sai an tada shi, ba zai iya ci ba, wani ma sai an dafa, wani sai an maida abincin ruwa, wani ma bai iya sai an huda jiki an sa maganin da zai wakilci abinci an dura mishi. Kaga mutum ya zama kamamme. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce sai in sake shi daga cikin kamammuna wanda na katange su asalin wato da rashin lafiya. Daga nan me zai biyo baya? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya ce thumma abdaltuhu lahman khairan min lahmihi, sai in musanya masa naman da tafi namansa kyau. Ai ka san duk mara lafiya ana sa ran rama yake yi, bai iya cin abinci, bai iya kaza, sai kaga ya fada. Ya ce to sai in musanya wannan naman ta baya in toho masa da wani naman, kaga yayi kumari. Ya Allah ka ba marasa lafiyan mu lafiya. Wa daman khairan min damihi, sannan in musanya masa jinin da ya fi jininsa alkhairi. Bi ma'ana idan rashin lafiyan ya shafi rauni kenan, jini ya zuba, sai in musanya mai da wani jini wanda ya fi wannan jinin nasa alkhairi. Wasu malaman kuma suka ce abinda hadisin ke nufi da cewa in musanya masa da jinin da ya fi jininsa shine wa ghafartu lahu ma salafa min dhunubihi, zan gafarta mai duk abin da ya shuɗe na zanubansa, saboda ai jini gudu yake a jikin mutum. Mun fahimci wannan? To dukkan zunuban su ma sai Allah ya wanke su. Allah ka ba marasa lafiyar mu lafiya, mu ma ka ba mu lafiya mai amfani. To shine sai a ƙarshe ce thumma yasta'nifu al'amala, daga nan ne kuma sannan a kankare masa munanan ayyukansa. Sai Allah ya kankare ma mutum munanan ayyukan da ya aikata a doron ƙasa. Hadithi na gaba mala ya ce rawal Imamu Ahmad, haka ne? Imamu Ahmad Allah ya masa rahama ya rawaito hadithi ya ‘yan uwa. Wa sahahul Albani, Malam Nasiruddin Albani ya inganta hadisin an Asad bin Kurzin, daga Asad dan Kurzin radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi, annahu sami'a annabiyya sallallahu alaihi wa sallam yaqul, yace lallai ya ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, almaridu, kun ga mutumin da ke cikin rashin lafiya, tahattu khatayahu, zunubansa suna kakkaɓewa, zunubansa suna kakkaɓa daga gare shi, kama ya tahattu waraƙu shajar, kaman yadda ganyen bishiya busassu suke faɗi daga cikin bishiyan. Idan bishiya kaga ta yi kakkaɓa, matuƙar ba sare ta aka yi ko cuta ya same ta ba, me ke biyo baya? Toho. Kuma na ganye wani iri mai ban sha'awa, mai ban sha'awa. Shi yasa akwai bishiyar da in ta toho kaman gawo kenan ko, za ga in ta kakkaɓa ganyenta gaba ɗaya za ta yi tsaraici irin yadda ganta kaman kirare, amma ta tashi dawowa sai kaga tana ba kowa sha'awa. To haka nan al'amarin mumini yake. In dai mutum ya rashin lafiya, to in yi shekara 2 yana kwance, yana da kankaran zunubai na shekara 2 fasakan fasakan. Duk halin da yake cikin dai na rashin lafiya ne, to akwai kankaran zunubai. Menene gaisuwar mara lafiya an je gaishe shi? Daga ciki akan ce da shi me? La basa tahurun mene insha Allah, babu laifi, bakin ka Allah ke yi bai sa ka a yanayin da kake. Tahurun, tsarkake ka Allah yake nufin yi in Allah ya yarda. Wannan ita ce sunna. In kai ma mutum wannan addu'an, ka roƙa masa alkhairi. Ina fata mun gane. Sannan babu laifi ka biyo da kalmomi masu daɗaɗawa. In ka je na anyawa ne ciwon nan na tashi ne kuwa, sai ka ce likita ya ce akwai wanda ya fi naka tsanani, amma gashi nan yanzu ma har ya koma aiki.
Kar ka tsorata mara lafiya. Idan ka ga mutum ya shiga yanayin rashin lafiya mai tsanani, ba a tsoratar da shi, ba a tuna masa munanan ayyukansa. Ana kwaɗaitar da shi ne, ana kuma nuna masa alkhairansa ne. Ko da yana da sharrin, in dai musulmi ne, kakkai ta tuno mishi waɗancan, babu daɗi, babu kyau. Ka tuna in kana so ka iya irin wannan, wani zai ce ai ɗan iska ne. Ah, to ɗan iska ya dai yi abin da yi, kuma ba a goyon bayan abin da yi, ko ba a fatan wani ya yi. To an yi iyayi, yanzu kuma ya zo gaba. Dan ɗan iska ne kuma mu sai mu ƙarisa da shi inda kuma zai zama kiraren wuta, kuma shi al'umma annabinka ne. Ba haka ake yi ba. Shi yasa kana da'awa dole sai ka zama mai haƙuri, haƙuri iri daban-daban. Shi malami ya fi likita taka tsantsan wurin ƙoƙarin shiryar da mai laifi. In dai malami ne da gaske, bai da daɗi. Duk da akwai maganin da dama maganin ka sha akwai vitamin C mai daɗi a baki, akwai Flagyl mai ɗaci. To haka akwai hadisan da za su zo malami ya bugu da su, akwai wurin da kuma an zo fa lallashi zai yi. Wannan yana daga cikin gaɓoɓin da ake lallashi, saboda mutumin da ya zo gargara, in kana so ka tausaya mishi, ka tuna idan kai ne a matsayinsa, idan kai ne a irin halinsa, me za ka so a yi ma? Gafara ko tsorata ka? Ko shakka babu kai ka san za ka so a yi ma gafara ne. Allah ya datar da mu. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana kankara zunuban mara lafiya kamar yadda ganye ke kakkaba daga waraqu shajar, ko daga bishiya wanda take kakkabar da ganyayyakinta kamar lokacin bazara ko makamancin wannan. Malai ce rawa Ibn Hibban, Ibn Hibban ya rawaito hadithi, wa hassanahu al-Albani, Malam Nasiruddin Albani ya hassana hadithin, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abi Hurairah Allah ya kare da a gare shi, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya ce, innar rajula, lallai mutum, ar-rajul a nan ya shafi mace ya shafi namiji, litakuna lahu inda Allahil manzila, yakan kasance yana da wani matsayi a wurin Allah subhanahu wata'ala a gidan aljanna. Fama yablughuha bi amalin, kuma bai kai wannan matsayin da Allah ya bashi aljanna wai saboda yana da wasu ayyuka na ƙwarai ba, ba ayyukan shi ne za su bashi wannan matsayin ba. Fala yazalu al-abdu, abin da zai bashi wannan matsayin shine shi bawan, fala yazalu Allah yabtalihi, Allah ne ba zai taba gushewa ba yana jaraba shi. Shi ba wai yana da yawan azumi ba ne, kun fahimta? Ba wai ya haddace Qur'ani yana da yawan tilawa ba ne, a'a, jarabawa ne Allah yake ta yi masa, bima yakrahu, da irin abin da ransa baya so. Malam, inda zaka san Allah Allah ne, wani abin da ka kalla kawai ka san daga Allah ne, sai dai ka miƙa wuya. Duk wani matakan da ake cin nasara a wani abu, wallahi sai kaga kayi su hadda estara malam, amma tashi guda sai ka rasa yanda aka yi lissafi ya ƙwace maka. Duk wani mutum yana da irin wannan, ko akwai wanda bai da irin wannan? Ai sai dai yaro, ko yaro yana da shi, sai ya gina gidan kasan shi, yana shirin zai fara wasa, kawai sai ji yaram, kuma ji mahaifiyar ta ce barkan yashin nan. Kaga shi an dagula masa lissafi, an dagula masa lissafi, ko ba ka ba ne malam Sani? Haka ne, shi ma yana da irin wannan. To mu ma manya muna da shi. Wallahi akwai abin da zaka ga in dai wai bin ka'ida ne, kai ka gama cika ka'ida tuntuni, amma sai kaga ina ya ki fita malam, wallahi ya ki fita. Wani abun fa kasuwa ne, sai ka sa masa kuɗi, ka shirya, ka yi tattali, ka gyara, ka inganta, ka tafi, ka tafi, ka tafi, abu kaɗan sai zo ya lalata kasuwa. Kayan da ka siya 350,000 sai a rinka taya ma 65,000, kuma kana barin shi zai lalace. Wani abun ma in ka ɗauke shi baka da inda zaka kai shi, dole kai kana kallo, dole kai da ka shiga asara da imani kawai. Haka ne ko ba haka bane? Haka ne. To wannan ba kiyayya ba ce, kuma shi ke nuna maka lallai komawa ga Allah shine mafita. Kuma abin da zai maka daɗi, sai wani abin ya zo wanda baka shirya ba, ta sanadiyan wanda baka yi tsammani ba, kila ma baka san shi ba, kwatsam sai wani arzikin kawai ka tsince shi a gabanka, ba ƙoƙarinka. Wani na can ya gama shirin, amma kai Allah ce za a yi da kai. To kaga imani da ƙaddara ɗin kenan. Allah ka sa mu yi ƙarshe mai kyau. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fala yazalu Allah, Allah ne ba zai gushe ba yana yabtalihi, yana jaraba wannan bawan, bima yakrahu, da irin abin da ransa baya so, hatta yuballighahu iyaha, har sai Allah ya isar da shi wannan matsayin da ya tanada masa a gidan aljanna. Ku yi haƙuri mu rufe babin. Malai ce rawar Tirmidhi, Imam Tirmidhi, Allah ya masa rahama, ya ruwaito hadisi wa qala, kuma ya ce wannan hadisi hasanun gharib, hasanun ne gharibun, bi ma'ana hadisi da ingantacce ne. An Anas bin Malik, daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi, anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi, qala, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, inna idhamal jaza'i ma'a idhamil bala. Babban magana arama gaji. Inna idhamal jaza'i ma'a idhamil bala'i, gwargwadon jarabawa gwargwadon girman lada da matsayi. Wani ɗan siyasa, wani malamin mu ke faɗa mana, Abuja aka zo aka sauke shi a kujeran shi, kuma aka ce ana so ya fita a gidan da gwamnati ta bashi kafin lokaci kaza, lokaci takaitacce. Kafin ma yunkurin ya ɗauki kayansa da ke gidan, lokacin ya cika. Haka aka zo aka sa 'yan sanda suna ɗiban kayansa, suna jifa da kayan waje, suna zubar da kayan waje. Kawai sai yana da yarinya budurwa matashiya, sai ta fashe da kuka. Kawai sai ya bigi kafaɗanta ya ce, yarinya ne ki, ai in kika ga haka ɗaukaka ke zuwa. Ɗan siyasa ne, wallahi al'azim. Ai malam namiji namiji ne. Ya ce, ke yarinya natsu, gwagwarmaya an shata, in kika ga haka girma ne. Wallahi malamin mu ya ce ba a wata 2 ba sai da aka dawo da shi gwamnatin da kujeran da tafi wadda ya sauka. To me a ciki malam? In ka tunkari Allah kawai kai haƙuri ka tsaya, a buga a raya, ka tsaya inda Allah yake so. Duk abin da zai je dawo ya same ka anan. Kuma wallahi duk abin da ɗan adam zai yi, in dai Allah ya tsaya maka, to ka sha mamaki, za ka sha mamaki, ba abin da zai faru. Amma kaga zalunci, zalunci na taɗiya mutum ta inda bai tsammani. Kakka kuskura kai zalunci. Tun da kaga Allah ya haramta aljanna ga wanda ya zalunci, to wallahi ba wanda zai zalunci kuma ya zauna lafiya. Allah ka tsare mu da zalunci, ka shiryar da masu yinta. To ko mu je ina ne? Inna idhamal jaza'i ma idhamil bala'i, ko lallai gwargwadon sakamakon ladan da mutum ke samu tabbatacce yana da alaka da gwargwadon jarabawa, yawanta da yanayinta. Wa inna Allah idza ahabba qauman, Allahu akbar. Kuma lallai Allah subhanahu wa ta'ala idan ya so su mutane, ya Allah ka so mu, ibtalahum, yakan jarabe su ne. Allah kar ka jarabe mu da abin da ba za mu iya ba. Faman radiya, dan Allah ku ji, faman radiya, duk wanda ya yarda ya mai da Allah ne yayi, kuma ba wanda ya sai aiko wani abu in ba Allah ba, falahu rida, to yana da wata yarda ta musamman daga Allah, shi dan aljanna ne. To me rage? Me ni'ima bayan wannan? Babu, babu. Duk abin da za ka yi ka fara neman yardan Allah. Duk abin da za ka yi ka fara neman yardan Allah. Duk abin da za ka rasa ta hanyar neman yardan Allah, na rantse da girman Allah, kar ka yi bakin ciki, kar ka damu, dama ba alkhairi ba ne a gare ka. Babban bala'in musiba shine ka nema ta hanyar fushin Allah. To wannan kam ko an baka, sanastadrijuhum ne min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Allah ka tsare mana imanin. Wa man sakhita, wanda ko yayi fushi da abin da Allah ya kaddara masa, falahu sakhatu, to yana da fushi shi ma daga Allah, za a yi masa irin sakamako a cikin fushi. Allah ka shiryar da mu, ka tsare mu. Hadisi na kusa da ƙarshe kenan ko? Malai ce fi sahihaini, hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, an Ata ibn Abi Rabah, daga Ata dan Abi Rabah, Allah ya kare yadda a gare shi, qala, ya ce, qala li ibn Abbas, Abla dan Abbasin, Allah ya masa rahama ya kare yadda a gare shi, shi da mahaifinsa, ya ce da ni, ala urika imra'atan min ahli aljanna. Mun karanta wannan hadisin da ku. Ala, saurara ka ji, urika imra'atan min ahli aljanna, in nuna maka wata mata yar aljanna. Qultu bala, ya ce amsawar ka ƙwarai. A to a nan duniya ma ce gwamna zai wuce, jama'a sun fito kallon shi, balle dan aljanna. Da mu da gwamna da shugaban kasa duk tsirara za mu tashi. Wa billahi lazi hufatan uratan gurla, haka nan sallallahu alaihi faɗa, tsirara, kowa ya taho ya bayanin aikinsa. Ba maganan jiniya, ba harba bindiga, ba algaita, ba tambari, akaramakalla, ba almajirai, ba kabbara. Kabbaran kenan aikinka. Malam Yunus, za mu dage ko za mu yi sunna ko ba la, in Allah da sunna za mu mutu insha Allah. In Allah yadda a tafarkin nan za mu mutu da yaddan Allah. Eh.
To shine ya ce bana nuna maka wata aljanna ba? Qultu bala, ya ce ƙwarai. Qala, sai ce hadhihi almar'atu sauda, wancan bakar matar da kake gani, labarin da yasa ku ta zama yar aljanna shine atatin nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, wurin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ta zo, fa qalat, sai ta ce ma annabi sallallahu alaihi wa sallama, inni usra'u, farfadiya yana bugar da ni in faɗi. Mun san farfadiya ciwon da ke samun mutum a ƙwaƙwalwa, ya zama kamar ya suma, ya ta abin nan haka. Wa inni atakashaf, ta ce kuma idan na faɗi tufafi na yana ɗagawa, tsaraici na ya fito a fili. A wata riwayan ta ce har yara su taru suna mun dariya in na farfaɗo in gansu suna kallo na. Fadi'ullaha li, ka roƙa min Allah ya yaye min wannan cuta. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗi da bakin sa mai albarka, ya ce in shi'ti, idan kin so, zaɓi na wurinki, sabarti, ki yi haƙuri da wannan rashin lafiyan da ya same ki, walakil janna, ni kuma annabin Allah ina tabbatar miki cewa za ki samu aljanna. Wa in shi'ti, idan ko kin ga dama, da autullaha, zan daga hannu in miki addu'a, domin kina cikin al'umma ta kuma kin cancanta dan ke mumina ce. Zan miki addu'a an yu'afiyaki, Allah ya baki lafiya ki warke, amma aljanna fa gwargwadon aikin ki, gwargwadon abin da zaki samu. Amma in kin haƙuri, ina tabbatar miki zaki samu. Kun san babi ne da ke magana akan rashin lafiya da abubuwan da suke kankara zunubai. Faqalat, sai ta ce wa annabi sallallahu alaihi wa sallama, asbiru, zan yi haƙuri ya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Faqalat, sai ta ce sai dai hanzari ba gudu ba, inni atakashafu, ina yin tsaraici idan wannan ciwo ya same ni. Fad'ullaha li, ka roƙa min Allah, Allah atakashafa, idan na faɗi ci farfaɗiya kada tsaraici na, tufafi na rinka ɗagawa daga jikina. Fada'a laha, sai annabi sallallahu alaihi mata addu'a, kuma bata ƙara shiga wannan yanayin ba. Me wannan yake nunawa? Aljannan ma ta samu, lokaci ya rage. Abu na farko da yake nunawa kenan. Sannan na biyu kuma me yake nunawa? Mu ma mun shiga, in dai muka yi haƙuri za ta tabbata, don mu ma al'ummarsa ce, kamar yadda take al'ummarsa ce, mu ma al'ummanta ne. Wani fa'idan na gaba yana nuna cewa ashe ko in baka da shi duniya bai nuna Allah ba zai baka lahira ba. Kar ka auna duniya da lahira, kar ka auna, ka auna lahira da aiki na ƙwarai, ka auna lahira da abin da Allah yake so. Bai baji ka yi haƙuri in gama wannan hadisin, minti 3 na ga ya rage. Fi sahihaini, hadith ya inganta cikin Sahih Bukhari da Muslim, an Abi Sa'id al-Khudri, daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara yadda a gare shi, an abi wa an Abi Huraira, haka nan kuma har wayo daga Abi Huraira, Allah ya kara yadda a gare su biyu, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi, qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma yusibul muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala huznin wala adhan wala ghammin hatta shaukati yushakuha illa kaffara Allah biha min khataya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma yusibul muslima, babu wani abin da ke samun musulmi na jarabawa. Akwai bambanci da naku? Akwai bambanci, akwai, okay, to mu je. Ma yusibul muslima min nasabin, babu wani abin da ke samun musulmi min nasabin, shine ta'abin wanda muka yi a baya can, wahala. Duk wani abu da ka wahala da jiki, ka ji ka gaji, ka yi ligis, in dai ba a cikin saɓon Allah ba ne wannan wahalan, ta hanyar neman abinci, ta hanyar ibada, in dai wahala ne ta shafi mutum, matuƙar shi musulmi ne. Wala wasabin, alwasab a nan shine almarad, rashin lafiya ko wani rashin lafiya. Wala hammin, ko kuma wani abin da baya so sai abin ya same mutum, bai son abu kawai kwatsam sai ji abin ya faru, ya Allah kai mana tsari. Wala huznin, ko kuma wani abu wanda ya bakanta mishi rai na daga abin da in ya tuna yake jin zafi. Ka sa akwai abin da kana cikin ni'ima da ka tuna sai ka da Allah ku ɗauke abincin nan, abincin mutum ke ci, amma yana tuna ba wai yanzu abu ya same shi ba, ka ce mishi kaza kaza ɗin nan, alhaji kaza ko malam kaza ko abokina kaza ɗin nan, ka tuna, ya ce kai subhanallah, wani ma sai fara kwalla saboda takaicin abin da ya tuna na baya. Allah kar ka jarabe mu da irin wannan. Wala adha, haka nan babu wani cutarwa. Menene cutarwa? Shine wani abu ya zo daga wani ya same ka. Wala ghammin, ko kuma wani abu na kuncin zuciya, shine algham. Mutum ya ji, ka san duk halin da mutum ke ciki, in zuciyarsa ba walwala, to zaka ga ana dai ganin shi cikin ni'ima, amma shi kaɗai san halin da me yake ciki. To babu wani ɗaya daga cikin waɗannan da zai samu mutum, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, Dan ma mu gane abin da kyau, ya ce hatta shaukati, hatta fa ƙaya, yushakuha, wanda yake takata, illa kafarallahu biha min khatayahu, face sai sanadiyan wannan Allah ya kankare mishi duk zunubansa da ya aikata a gidan duniya. To akwai darussa guda takwas da ya kamata mu ji su a jere. Na farko, tun daga farkon hadisan a wancan darasi zuwa wannan, sun nuna mu cewa duk wanda ya kasance yana wani aikin ƙwarai, sai wani uzuri ya zo ya hana shi wannan aikin. Misali, mutum yana sa mai na janareto a masallaci. Misali, in an tashi sha'ani a gida, shi ke kayan ɗaki, shi ke kaza, shi ke kaza. An fahimta ko? Ko kuma ya saba sallan dare, sai ciwo da jinya ya kwantar da shi, baya iyawa, sallan ma a zaune yake yi. To mun ji hadisin da Annabi sallallahu alaihi ya faɗa a baya cewa za a bashi ladan cikakken abin da ya kasance yana yi ɗin nan wanda uzuri ya zo ya hana shi. Ko da ya daina, to shi Allah zai bashi ladan. A nan ne muka ce sai a rinka ma mutane uzuri. Dan adam tare yake, bai cika goma ba. Wani zai ɗauko yana yin abu kuma zai shekaru yana yau da gobe sai Allah. Wani lokaci sai Allah ya sa ya ƙasa kafin ya ɗago, sai ka ji ana to ai ya daina, ya zama marowaci. Ya kai ka sani in ɗawainiya ne ta ƙaruwan mai ba. Wani mutumin ba wai samun shi ne ke raguwa ba, ɗawainiyan ne ta ƙaru, don haka rashi ya shigo. In dai ɗawainiya za ta ƙaru, ai ko maganar rashi ya shigo, ko shakka babu. To sai mun rinka ma junanmu uzuri, ya ku yan uwa. Sannan na biyu shine rashin lafiya yana daga cikin dalilan da ke sa a kafarta ma mutum zunubai. Mun fahimci wannan. Da haka marasa lafiya su yi haƙuri, mu kuma da muke da lafiya Allah ya ba mu lafiya, kuma su ma muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Na uku shine mun fahimci falalan Allah subhanahu ta'ala da karamcinsa akan bayinsa a lokacin da suke cikin yalwa da lokacin tsanani. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abun mamaki a rayuwar mumini, in ya shiga hali mara daɗi haƙuri, in ya shiga hali mai daɗi godiya. To kaga wannan ya nuna ashe falala ce ta Allah, a kowane yanayi Allah yana ba mumini lada. Sai na huɗu shine idan Allah ya azurta bawa da haƙuri da yadda, to an gama tattara mai alkhairin duniya da lahira. In dai kaga kana da haƙuri da yadda da halin da Allah ya ijiye ka, to Allah ya tattara maka alkhairi, sai dai fatan dacewa. Na biyar, malamai suka ce duk muminin da aka jarabe shi a koda yaushe, to abin da ke kansa shine ya haƙuri, ya nemi lada wurin Allah. Ba wai kar ka nemi mafita ba, ka nema, amma dai ka yarda cewa daga Allah abin yake. Sai na shida shine ana son mutum kai zamto mai yawan kai kukan jaraba wanda Allah ya sa masa. Ba laifi ba ne idan ka kaɗu da wani wanda kake ga zai iya taimaka maka a halin da kake ciki na jarabawa, kuma yana da mutunci da karamci, zai iya maka abun ba tare da ya wulaƙanta ka ko ya tozarta ka ba, kuma ba ɗabi'anka ba ne roƙon da kai kukan, babu laifi idan ka yi wannan. Ina fata mun fahimci wannan. Idan yana da shi ya baka, ka gode, kai masa addu'a. Idan bai iya baka duka bai rage maka, kai masa addu'a, kai masa fata alkhairi. In bai da shi ya baka haƙuri, ka haƙuran, Allah zai baka, kuma kar ka riƙe shi a zuciya ka ji bai maka ba. Shikenan, da mai yin da wanda ake ma, kowa ya zauna lafiya, kowa ya samu fahimta da girmama juna. Na ƙasa ya girmama na sama, na sama ya ji tausayin na ƙasa. Wannan abu biyu in suka samu, duk wata al'umma za ta samu abin da take so. Na sama mai tausayi, na ƙasa mai mutuntawa. Duk mutumin da Allah ya ni'imta shi da wata ni'ima, ka girmama wannan ni'iman da Allah ya bashi. Sawa'un wannan ni'iman mulki ne, sawa'un wannan ni'iman ilimi ne, sawa'un wannan ni'iman dukiya ce Allah ya bashi. Allah ya so shi da ita, kar kai masa hasada, kuma ka girmama shi da abin da Allah ya bashi. Shi kuma ya tausaya maka saboda shi ma Allah ya tausaya mishi. In ce an zauna lafiya. To amma yana mana wahala wannan, sai dai mu koye shi kam, musamman mu a cikin al'ummanmu. Na'am, ya ɗauke. To ku haƙuri karanta na ƙarshe. Duk wanda ya haƙuri akan jarabawa, malamai suka ce Allah zai gafarta masa kuma zai ɗaukaka darajarsa. To Allah ya gafarta mana, ya ɗaukaka darajarmu. Kafin mu rufe, akwai ɗan uwa ɗalibi na wannan majalisi, Malam Abubakar Musa ko, wanda yake karatu a Maiduguri amma a nan yake. A ɗazu gab da zan shigo wannan karatu na tarar da saƙon rasuwar mahaifiyarsa. Yana daga cikin ɗalibai na wannan majalisi da'iman in dai yana nan. To muna roƙo Allah ta'ala ya gafarta mata, ya kyautata makwancinta, ya sa aljanna ne makoma a gare ta. A madadin wannan majalisi ko muna miƙa ta'aziyar mu gare ka da iyayenka da ƴan uwanka baki ɗaya. Muna kuma fatan cewa Allah ya sa kabarinta ya zama dausayi ne na aljanna, ya gafarta zunubanta, ya ba mu guzurin da za mu cin mata na alkhairi. Ina ga sai mu takaita a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada.
Wanda muka yi kuskure, Allah ya fe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.